بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A bayan haka, a gurguje muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. A yau dai muna 14 ne ga watan Jumada al'ula na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiya. Ci gaba da gabatar da wannan karatu na Fiqhul Wadi min alkitabi was sunnati ala madhahibil arba'a. Shi wannan karatu ya mai da hankali ne kacokan domin gyara na ibadun da muke gabatarwa waɗanda suke na yau da kullum, tun daga kan tsarki har zuwa sallah, har abin da ya sauka, duk wani abu dai wanda ya shafi na addini. To, muna cikin matsaloli waɗanda suka shafi ƙabali da ba'adi, waɗanda suke da dangantaka da su. To, yau muna matsala ta shida. Matsala ta shida ita ce take bayani akan isti'anatul imami bil ma'mum fi daf'i shakk, wato neman taimako ga liman, ya nemi taimakon mamu wajen kawar da shakku a ransa. Akwai dabara da duk wani liman zai ke yi idan yana kokwanton, yana tunanin sallarsa bata cika ba. Ya ce, lau shakkal Imamu fi adadin raka'at, musamman ma a ce da liman zai yi kokwanto wajen adadin raka'o'in da aka yi, hal hiya saniya, shin wai sallar nan da aka yi a raka'a biyu ake ne? Fa yajlisu litashahhudi, zai zauna ne domin yin tahiya. Am hiya al-ula, ko kuma wannan sallar da muke raka'ar farko ce? Fa yaqumu ila thaniya, dan sai miƙe zuwa ta biyu. Aw hal hiya rabi'a am thalitha, ko kuma wannan sallar da muke yi ta huɗu ce ko ta uku? Kaga idan ta uku, idan ta huɗu ce, fa yajlis, sai aka ce to duk idan wannan halin ya faru gare shi, to babban abin da zai na farko, fa yajlisu jilsatun khafifatun, zai dan zauna ne zama dan takaitaccen zama, liyara hal jalasal ma'amu am qamu. Idan yau na dan takaitaccen zaman, shi kuma zai dan leko ta gefe gefe, ba wai gowa zai ba, kawai zai leko ta gefe gefe, zai fuskanta ya ji shin sun mi da ya zauna ɗin nan su ma sun zauna hankalin su kwance, ko kuwa da ya dan zauna ɗin nan su kuma duk miƙewa suka yi. To ta nan zai gane. Kaga idan ya zauna zama takaitacce, sai ya ga su ma sun zauna hankalin su kwance, ba wanda ya ce subhanallahi. Amma lokacin da ya zauna sai ya ga an miƙe, dama su a iya yaƙinin su raka'a ɗaya aka yi, za a tashi a yi ta biyu ne. To hima idan ya ga an miƙe, to hima sai ya tashi ya miƙe, zai ankare cewa wannan sallar tamu ashe raka'a ɗayan ce, yanzu kawai ta biyu za mu yi. Amma idan yau nan zaman ya ga su ma sun zauna dirshin hankalin su kwance, zai iya kwantar da hankalinsa a matsayin cewa ashe wannan sallar tamu raka'a biyun ce, ƙwarai zaman tahiyyar ce za a yi. To wannan shine hanyar da limamai Za su ke bi idan har aka ce akwai kokonto a cikin wannan sallah da suke ja, ɗaya ce za a tashi a ciko ta biyu, ko biyu ce za a yi zaman tahiya, ko uku ce za a tashi a ciko ta huɗu, ko kuma ta hudun ce za a zauna zaman tahiya ta sallama. To shine aka ce liman zai yi zama takaitacce domin ya gani shin duk mamun nan kowa ya zauna ko kuma duk an miƙe. To wannan zama da miƙewa, fa ya ta'akkada ladaihi ahadul amraini, to ɗaya daga cikin lamuran nan guda biyu shine zai ƙarfafa a gare shi, tahin za a yi ko miƙewar za a yi, a ko zaman za a yi. To shine malamai suka ce law fa'ala zalika jaza min ghairi karahatin wala sujuda alaihi. To ko da a ce liman an ga yayi irin wannan, ya halatta kuma bai zama makaruhi ba. Sannan kuma wannan limamin in an kammala wannan sallar ba wata zancen sujjada kabali ko ba'adi. Yayi ne domin neman faɗakarwa da kuma tabbatarwa cewa sallarsa akan daidai yake ko kuma shi ne akan kuskure, mamu a miƙe. Saboda kaɗan zama zai kaɗan a gaɓar da yake tunanin yana da kokwanto a kai. In ya zauna, in ya ga an zauna dirshan hankali kwance ba wanda ya alamar miƙewa, to ya san dama a raka'a biyu ake zaman tahiya za a yi a tashi a miƙe. In kuma ya ɗan zauna ɗin nan ya ga duk an miƙe, to sai ya ƙaddara cewa ashe ɗaya muka yi, shi ma sai ya miƙe. Shi kenan, idan aka yi haka kokwanto ya kauce daga liman. To wannan shine hanyar da liman yake bi wajen kawar da kokwanto da neman taimakon mamu. To wannan ita ce ta shida. Sai almas'ala as-sabi'a, mas'ala ta bakwai, wacce ita ma tana da alaƙa da ƙabli da badi. Yace shakkul masbuq fi idrakin raka'a, kokwantan masabuki. Abin da ake nufi da masbuki shine wanda aka guje masa a sallah, shine masabuki, wanda ya rasa wani ɓangare na sallah, raka'a ɗaya ce ko raka'a biyu ko ma dai ya rasa ta gaba ɗaya. To wannan hima ana so a kawar masa da kokwanto. In dai kana so ka ji ka nutsu, kai wanda ka saba hawa feda, akwai wanda shi a sallah har abada shi a feda yake kullum. In dai an tada sallah zai wahala ka ganshi a sahu ya zo an tayar da shi, a'a, sai an tayar za ka ganshi a guje a cikin al'umma. Kowane masallaci yana da irin waɗannan fasinjojin. Akwai fasinjoji na sai mota ta tashi za su bi ta a guje su kamo su dare. Akwai kuma waɗanda za su zo su zauna su jira mota ta cika. To wannan wanda sai an tashi sallah zai taho a guje, musamman ma bayan an yi ruku'u, to a kansa za a yi magana domin kawar masa da kokwanto. Shine shakkul masbuq fi idrakin raka'a, kawar da kokwanton masabuki wajen riskar wannan raka'ar. Shin da ka taho ka tarar an yi ruku'u, kai ma ka zo ka ce Allahu akbar ka kama gwiwa, to me ka lura da shi? Kawai dan ka kama gwiwa baka lura cewa liman me yake yi ba? To abin da ake so ka gane kenan a wannan karatu. To shine sai aka yi magana aka ce idza wajada al-masbuqul Imam, idan masabuki ya tarar da liman raki'an yayi ruku'u, to shi abin da zai yi, fa kabbara takbiratal ihrami wa raka'a ma'ahu, sai ya kabbara kabbarar harama, sannan yayi ruku'u tare da shi. Lakinnahu shakka hal adraka ma'ahu miqdaru tasbihi tasbihatun amla. Sai dai shi yana da kokonto, wato akwai wani abu a kansa na cewa shin a wannan sallar ya a wannan ruku'un da ya zo ya tarar liman yayi, yana kama gwiwa, shi ma sai ya ga an ɗago. To babban abin da zai masa zai yake sai kuma ya zamto yana kokonto, ya riski tasbihi ƙwaya ɗaya a cikin wannan ruku'un, ma'ana subhana rabbiyal azim, ya riski koda guda ɗaya ce ko kuma bai riska ba. To duk lokacin da mutum ya zo ya ce Allahu akbar, ya kabar harama, sannan ya ce Allahu akbar, ya kama gwiwa. Kasan wasu ɗaya suke yi, Wani kawai idan ya zo shi a gurguje ya tarar an yi ruku'u, ya ce Allahu akbar, kawai kama gwiwa zai yi. To wannan bai ma shiga cikin sallar ba. Duk wanda yake irin wannan bai ma fara sallah ba shi tukunna, yana nan bayan fage dindingensa yake yi. Dole sai ka ce Allahu akbar, sannan ka sake cewa Allahu akbar, ka kama gwiwa. Kaga kayi kabbarar harama, sannan kuma kayi kabbarar yin wannan ruku'u. Amma kawai ka zo ka kabbara ƙwaya ɗaya ka kama gwiwa, to wannan baka shiga sallah ba tukunna, domin ba a san ma mai kai ba, kabbarar harama kai ko kabbarar kama gwiwar kai. To idan mutum ya zo bayan ya yi kabbarar harama ya ce Allahu akbar, ya ɗan yi jim a ɗan tsaye, to ahi wani ma a sunkuyan ma zai ce Allahu akbar ɗin, sai ya ma kama gwiwar ma. Ya ga duk irin waɗannan wasa suke kawai da salloli, sunansu ‘yan wasa da sallah. To idan mutum ya zo ya bi ƙa'idan nan ya Allahu akbar, sai Allahu akbar ya kama gwiwa, amma a kama gwiwa da ya sai yake yin kokwanton cewa a cikin wannan ruku'u ya riski subhana rabbiyal azim ko da ƙwaya ɗaya ce ko bai riska ba. Shi ne sai malam ya ce fa innahu la tahtasib lahu hadhihi raka'a, wannan raka'a bata cancanta ba a gare ala sahih, a bisa wato magana mafi inganci. In dai har kana hukuntan shin anya kwa na samu daidai gwargwadon subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗin nan kwa na ruku'u da ake ko ban samu ba, har kake kokonto, to aka ce to la tahtasib lahu hadhihi raka'a, ba shi da ladan wannan raka'a a bisa magana mafi inganci. Imam Nawawi iya ba da fa'ida akan wannan a cikin wani littafi nasa mai suna Majamu, amma kuma wala sujuda alaihi, ba wata sujjada a kansa, kama qala al-malikiyya, kamar yadda malikiya suka faɗa. Saboda haka idan mutum ya kasance na wannan kokwantan wannan raka'ar, ba shi da kar ya sa rai, a bisa magana mafi inganci, kar ya sa rai da wani lada a cikinta, amma kuma ba zai sujjada ba don da kokwanto ya shiga ciki. Wasu malaman ta suka ce to kai tsaye ma ya kaddara bai same ta ba, kawai in an idar da sallah ya miƙe ya ciko wata, ya iyo ya ciko sauran, wannan dai bai same ta ba, tunda yana kokwanton in ya samu daidai gwargwadon subhana rabbiyal azim ko bai samu ba. To wannan shine kawar da kokwanto ga masabuki wanda ya zo bai samu tsayuwar a karatun sallah ba, sai ruku'u ya samu. To sai mas'ala ta gaba, ita ce mas'ala ta takwas, as-sujudu fi nafali, sujjada a sallar nafila. Shin wai a sallar nafila ita ma ana mata sujjada kabul ko ba'adi? Shine abin da shi wannan gaba za ta yi magana. Malam ya ce salatun nafali, sallah ta nafila, ka salatil fardi fi ahkami sujud, fi ahkami sujud sahawi. Sallar nafila ita ma kaman sallah ce ta farilla wajen hukunce-hukuncen sujjada ta mantuwa, inda aksar ahalil ilmi, a gurin yawancin malamai ma'abota ilimi. Illa annal Malikiyya qalu, ya ce sai dai mazhabar Imamu Malik suka ce annafal kal fard, ita ma nafila kaman farilla ce, fi hadhihi al mas'ala, a wannan mas'ala ta qabali da ba'di. Amma sai suka keɓance wasu wurare guda shida, suka ce ma ada sittu suwarin, ya ce amma banda waɗansu gaɓoɓi ko waɗansu surori guda shida na cikin sallar waɗanda suke yakhtalifu fiha anhu, an samu saɓani tsakanin nafila da farilla a wannan ɓangaren. To saboda haka kar mutum ya ce ai nafila nake yi, ko da rafkan wata kama na ba sai na yi ƙabala ba ko ba'adi. A'a, ita nafila, sallah ta nafila, kafin ka shige ta shine ba a ce dole sai ka yi ba. Amma idan ka shige ta, to duk wata ƙa'ida ta kowace sallah sai ka cika. In rafkanuwa ta kama sai ka yi, To amma kamar yadda Imamu Malik a mazhabarsa aka ce banda waɗansu gurare guda shida, wannan an samu saɓani. To ga su nan, sai ce ihdaha, na farko akwai al-fatihatu, shine fatihatul kitabi, wajen karatun fatiha. Yace falau nasiyaha fin nafila, duk wanda ya manta, da a ce mutum zai manta bai karanta fatiha a nafila ba, wa tadhakkara ba'da ruku', kuma sai ya tuna bayan yayi ruku'u, to tamada, zai dawo. Ya fa kama gwiwa fa, sai tuna ai bai karanta fatiha ba, to kawai zai cire hannunsa da gwiwa sai ya miƙe ya zo ya karanta fatiharsa. Idan ya karanta fatihar tasa kuma zai ci gaba da yin sallar sai ya sujjada, ya tafi sujjada, kuma ya riga ya ma yi ruku'un sai. To amma sharadin shi ne wa sajada qabala salami ko kuma ba'da salami, zai yi sujjada ne a kafin ya sallama, ya yi ragi kenan, ko kuma bayan ya yi sallama ya sujjada idan ya manta me zai yi. To a nafila idan ka manta da fatiha har kai ruku, dawowa za ka yi ka karanta ta, sannan kuma ka koma ka tafi sujjada kuma. Bi khilafil farida, amma sabanin ita sallar farilla, fa innahu yulgha tilka raka'a wa ya'ti bi raka'atin ukhra. A ka'ida in a farilla ne hakan ta faru, to wannan raka'a kuma sai dai a jefar da ita, kamar yadda karatun mu ya gabata a baya. In ka zo ka sallah ta farilla sai ka manta ba karanta fatiha ba sai da kai ruku'u, to kawai za ka ci gaba da ruku'un ka, kai sajjada ka, kai komai, amma an ka miƙe, wannan raka'ar da kai ta wacce ba fatiha a ciki, babu ita a cikin lissafi, sai dai ka jefar da ita. Wa yasjudu qabla salami, sai mutum ya sujjada qabali in kanat raka'atul al-mulghatu min al-ulayni, idan wannan raka'ar da ya jefar din tana daga cikin raka'o'in biyun farko, to qabali zai yi. Wa illa fa ba'da salami, in kuma a biyun ƙarshe take, to ba'adi zai yi. Idan aka sallah ce ta farilla, mutum ya manta fatiha bai karanta ba, idan a raka'o'i biyun farko ne ka manta wannan fatihar, to dama ƙa'ida sai ka jefar da wannan raka'a, kuma in ka zo yin sujada sai ka yi ƙabali kafin kai sallama. In kuma a cikin raka'o'i na biyun ƙarshe ne aka samu matsala, ka manta ba karanta fatiha ba, za ka jefar da wannan raka'a ta ukun ko ta hudun, ka tashi ka ƙaro wata, sannan kuma in ka yi sallama sai ka yi sujjada guda biyu ne ba da salami. To wannan shine inda aka samu bambanci tsakanin sallar farilla da ta nafila wajen karatun, a wajen mantawa ba a yi karatun fatiha ba. Asaniya wasalisa warrabi'a, abu na biyu cikin wannan bambanci da aka samu tsakanin farilla da nafila, da kuma na uku da na huɗu, shine as-suratu, karatun sura, wal jahri was sirri, da kuma bayyana karatu da kuma sirranta karatu a cikin sallah. Shine malam ya ce faman nasiya wahidun minha ko wahidatun minha fin nafila, duk wanda ya manta ɗaya daga cikin waɗannan a sallar nafila, ka manta ba karanta sura ba, ko ka manta bayyanawa, ko ka manta sirrantawa a nafila, malam ya ce fala sujuda alaihi, to hi ba hidis ba ya sujada ba. Bi khilafi faridatun fa yasjudu, sabanin in a farilla ne hakan ta faru, dole sai ka yi sujada. In dai ka manta ba karanta sura ba, sai ka yi sujada a sallar farilla. In ka manta gurin da ya kamata ka bayyana ka sirranta, to sai ka yi sujada. Gurin da ya kamata sirranta za ka yi ka bayyana, to a farilla sai ka yi sujada, amma a nafila ba sai ka yi sujada ba. Alkhamisa, sai matsala ta abu na biyar kai cikin inda aka samu bambanci tsakanin nafila da farilla wajen yin sujjada, shine man qama ila salisa fin nafila. A nafila mutum ya kamata, idan mutum ya kamata a ce ya zauna, in ya raka'a biyu zai zauna ya sallama, to kuma sai ya tahi zuwa raka'a ta uku. Ina ka ce fa in tadhakkara qabala aqad ruku'iha raja'a.
Wa sajada ba'da salami. Idan ya tuna kafin ya kulla raka'ar wannan ta ukun da ya miƙe, sai ya dawo kuma ya sajada bayan ya yi sallama. Wa illa, in kuma bai tuna ba, tamada, sai ya ci gaba, wa zada rabi'an, sai ya ƙara ya zama raka'a huɗu, wa sajada qabla salami, sai ya sujada qabali. Bi khilafi fil faridati, amma sabanin in a cikin farilla ne, fa innahu yarji'u mata zakara annahu zada. Duk lokacin da ya tuna lalle yayi ƙari, to dawowa zai yi, wa yasjudu ba'da salami, sannan kuma sai ya sujjada ba'adi. To wannan shine bambanci na abubuwan da aka faɗa guda shida. To na biyar shine wajen ƙari a sallah ta nafila. Raka'a biyu ake yi, a zauna a yi tahiya a yi sallama, sai ka manta ka tafi ta uku. To da ka tafi ta ukun nan, aka ce idan baka kulla ruku'un ta ukun ba, to za ka dawo kai sallamar, ka zauna kai sallama, kai sujjada bayan ka yi sallama din. Idan kuma ka riga ka kulla ruku'u, to wannan raka'a ta zama ta uku, to sai ka ƙara ta zama guda huɗu, ka cika hudun cicif ba tare da ka yi zaman tahiya ba, sai ka yi sujjada ƙabali. Shine ka gyara komai a nafila kenan. Amma idan a farilla ne hakan ta faru, lokacin da ka miƙe ka tuna cewa zama za ka yi, to abin da ya kamata a gare ka, sai ka dawo ka zauna, bayan ka yi sallama kuma ka yi sujjada ba'adi. Sai na shida a cikin abubuwan da aka samu bambanci tsakanin farilla da nafila shine man nasiya rukunan minan nafila, duk wanda ya manta rukuni daga cikin sallah ta nafila, kan ruku'i, kamar ruku'u, mutum ya manta bai ruku'u ba, walam yatadhakkara hatta sallama wa qala, bai tuna ba har sai da ya sallama ya fice daga masallaci. To wani lokacin da ya tuna, fala i'adata alaihi, to babu zancen ya sake. Bi khilafi faridatin, sabanin farilla. In a farilla ne ka manta ba kai ruku'u ba har sai da ka fita daga masallaci ka tuna aiko a ciki sallar nan akwai raka'ar ma da baka yi mata ruku'u ba, to matuƙa har ka fita daga masallaci, fa innahu ya'iduha abada, ita wannan sallar ma sake ta ake yi ma har abada, tunda an ma fita daga masallaci, an abun ya tsawaita. Shine tsawaita a gurin Malikiya, shine fita daga masallaci a ɗanyi wasu uzurruka. Saboda haka idan a nafila ne, bayan ka fita babu wani zancen ka zo ka sake ta, amma a farilla ne to dole sai ka sake. To waɗannan su ne abubuwa guda shida waɗanda aka samu bambanci tsakanin farilla da nafila. Amma an ka ɗauke waɗannan, duk wani inda ka yi rafkanuwa a nafila, to a farilla ma duk ɗaya ne, banda waɗannan guda shidan da aka tsame kuma aka yi bayani a kansu. To sai matsala ta tara cikin jerin abubuwan da suka shafi sujjada qabli ko ba'di shine as-sahwu fil janazati, shine kuma na ƙarshe, mantuwa, rafkanuwa a sallar jana'iza. Shine malam ya ce la sujuda ala man saha fi salatil janaza. Lalle kamar yadda muka sani, babu sujjada ko ɗaya ga wanda ya yi mantuwa a sallar jana'iza, li'annaha salatun laysat bi zati ruku'in wala sujudin. Saboda dama kamar yadda muka santa, sallah ce wacce dama ba ta da alaƙa da ruku'u ko sujjada, ita kawai kabbara ake yi. To shine malam ya ce faman nasiya takbiratan min takbiratiha, duk wanda ya manta wata kabbara daga cikin wannan kabbarori da ake a sallar jana'iza, thumma zakaraha qabla hamlil janazati, sannan sai ya tuna kafin a ɗauki gawa, to abin da zai yi, falyati biha, kawai sai ya yi ta. Raka'a ake yi guda huɗu, to kuma sai mutum ya yi guda biyu ko uku, har ma aka yi sallama, sai ya tuna, ai kuwa raka'a na au kabbaran nan, kabbara na ce ko raka'a, ai kuwa kabbarar nan guda huɗu ce. To kawai ko da ba a ɗauki gawar ba, kafin a ɗauka kawai sai ya Allahu akbar, shikenan har ya rama ta. Eh, wa kazalika man nasiya al-fatiha, saboda sannan kuma wanda ya manta da Fatiha, ana karanta suratul Fatiha a sallar jana'iza. Bayan suratul Fatiha da kuma wata sura wacce take ta danganci rahama.
Wa kadhalika man nasiya al-fatiha, haka wanda ya manta bai karanta Fatiha ba, inda man qala wujubiha, inda man qala wujubi qira'atiha, musamman ma a gurin waɗanda suka ce wajibi ne ma mutum ya karanta ta, aw nasiya salati ala nabi, ko kuma ya manta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yi wa annabi salati a cikin sallar jana'iza, aw nasiya du'a, ko kuma ya manta bai yi wa mamaci addu'a ba da sauran al'umma. In dai mutum ya manta wannan, to aka ce faliyati bihi fi makani a fi makanahu. To nan gurin kafin a je ko ina, a daidai wannan gurin zai tsaya ya zo da su gaba ɗaya, ya karanta fatihar, ya wa annabin salati, ya wa mamaci addu'a, ya wa sauran mutane waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye musu addu'a. Aw ba'ada makanahu, ko kuma bayan ma an bar gurin, aw yu'idu salati min awwaliha, ko kuma ya ma sake wannan sallar gawa tun daga farkonta, hatta walau hamalul janazati wa saru biha, kai ko da an ɗau gawar an tafi da ita, kai kuma da ka zo duba kai wannan ba, to lokacin da aka tafi sai ka tsaya kai tsaye, ka karanta Fatiha, kai kabbara, kai wa ka karanta surori a sura, kai wa annabi salati, ka yi wa mamaci addu'a, ka yi wa sauran al'ummar musulmi na raye da waɗanda suka rasu, ka yi musu addu'a, kuma kai kabbarorinka, kuma ka bi jana'izar. Duk ya halatta kai haka. Eh, malam ya ce fa kullu zalika la ba'asa fihi inda jamhurul fuqaha. Duk wannan abubuwan idan kai babu komai, kamar yadda mafi yawan malaman fiqh suka tafi akai. In mutum ya zo a gaggauce ana sallar gawa ya manta bai yi waɗannan abubuwa ba, to ko da an ɗau gawar shi sai ya tsaya ya yi kayansa. Wadda kuma mu yanzu ba ruwan mu ma ba mu ma a wannan. Ai babban ma abin takaicin ma sai ka ga wasu an zo ana sallar gawar, wasu kuma suna zaune a gun. To yana rasa ma me suke yi. In dai har ka san ba za ka yi wa gawa sallah ba, to zuwan ka ba shi da wani amfani a gare ta. Kar ma ka zo gun, ka tsaya can gefe a nesa, sai ka hangi an ɗauke ta ka to a guje ka ɗauki gawa. Amma kawai ana sallah kuma kai kana zaune, to me ka zo yi kenan gun? Biki ka zo kenan? Ko ka zo ka nuna wa ɗan uwan mamacin, ni ma na zo gurin rasuwar ɗan uwanka, mahaifinka ko wani naka, ni ma ka gani na zo gun. To sai ka rasa me ya zo yi. In ka san ba za ka yi sallar gawa ba ma, gwara ka tafi makabarta ka yi hakan kabari. In ko ba haka ba, kawai kai zaman ka a gefe can, in an ɗauki gawa ka zo ka raka ta, ka samu ladan rakiya. To saboda haka mafita shine wanda bai sani ba, bai san yadda ake bai tambaya mana a gaya masa. Ai ba za ka so a ce lokacin da kai ma kake kwance wani ya zo kuma ya zauna bai zo ya ma sallah ba, wanda kuma wannan sallar ita ce abin da mamaci ma ya fi so. Babban abin da za ka yi masa na nuna kana son sahi ne ka zo ka yi wannan sallah da tasa da kai. Amma ka zo ka zauna a gefe, to me za ka yi kenan? To zaman nan naka ɓata lokaci ne kawai. Saboda haka idan baka sani ba, zuwa za ka yi ka koya, kai ma sai ake yin ta da kai baki ɗaya. Shine kaɗai babbar ƙaunar da za ka nuna wa gawa in an fito da ita. Amma mutum wannan da abin da ake yi gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne ba, kuskure ne babba. An zo ana sallar gawa kai kuma ka zauna, to kenan me kake nuna mutane? Ni ban iya ba. Kuma baka iya ba shikenan haka zaka tabbata baka iya ba. Kullum an zo a sallar gawa ku ne yan zama kuna zazzara ido, ana sallar amma kuna kallon mutane. Ai ko baka iya ba ka zo kai ma ka kai kabbar a tsaye da kai kai ma. Kuma da kake kaucewa gefe in an zo yi wa gawa sallah, kai ka san irin baiwa da Allah ya maka? Wataƙila akan ka kai kaɗai sai Allah ya gafarta masa, kai kuma ka rena kanka ka koma gefe yau baka iya ba, baka san kai ma kana da wata daraja ta musamman ba. Akan ka ɗin nan kai ƙwaya ɗaya nan da ka ki zuwa kai sallar, sai ka ga idan ka je kana yin addu'a sai Allah ya karɓi addu'ar taka, ya kyala ta liman. Kai kuma da ka mai da kanka a matsayin ɗan iskan gari ya karɓi taka. To duk wanda kaga an zo za a gawa sallah ya koma gefe ya zauna, to wataƙila ya lissafa kansa shi ɗan iskan gari ne bai iya ba. Saboda haka ka cire kanka daga cikin yan harholiya, kai ma ka zo ka kai a ganka a sahu, kai ma ka zo ka tsaya can karkar domin nema wa ɗan uwa gafara.
Ceto fa aka zo, duk wani haga ya tsaya akan gawa ceto yake nema mata, Allah ya mata gafara, ya mata rahama, ya tabbatar da shi wajen amsa tambayoyin da za a yi masa a kabari. To amma zai ga mutum wai ya tsaya, wannan abun gaskiya abin takaici ne sosai ga musulmi, wanda kai ma kana so a yi ma, amma kuma kai ba za ka yi ba. Amma daga an zo ana rabo, in ranar sadaka ta zo kuma sai ga kai ne mai miƙa hannu. To kaga ai wannan ai shegantaka ce kawai, ka cinye masa bahinsa dandanan kuma ba za ka yi masa sallah ba. Ai ka tsaya kai da fata sosai, kai masa duk wani haƙƙi, kuma haƙƙinsa ne fa. Kai masa sallah kuma ka raka shi, a rufe shi a gidansa ka dawo. To saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. To wannan su ne ƙarshen duk wasu matsaloli waɗanda suka shafi sujjada ta ƙabali da kuma ba'adi, sun zo ƙarshe. Muna fatan abin da muka ji Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu su baki ɗaya, ya sa mu ke aiki da su. Allah ya datar da mu, ya sa mu riƙa gyara ibadunmu, kuma mun yi ibadar Allah madaukakin sarki ya karɓa. Abin da muka faɗa na daidai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu cikin lada, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Marasa lafiyar mu muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya suka rasu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. In ta mu ta zo muna addu'a Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.